Ya Allah.
Kada ka ce, "Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai annabi kaza." Kada ka ce, "Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai shehi kaza ko malami kaza." Kada ka ce, "Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai gunki ko itace ko kuma wani dabba daga cikin halittun Allah." Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, Ubangijin kowa da komai. Allah bai da mata, ba haife shi ba, bai haifa ba. Allah ba shi da abokin tarayya ko ɗaya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sannan Allah shi ya yi komai, shi ya yi kowa. Allah dawwamammen sarki ne. Allah rayayyen sarki ne. Komai da kowa za a mutu, za a ƙare, amma ban da Allah. Kar mu sanya wa Allah kishiya, kar mu yi wa Allah kishiya. Allah shine mahaliccinmu, Allah shine mahaliccin kowa da komai. Wani abin da kake bautawa ka yadda da shi, Allah shine mahaliccinsa kuma shi ya yi sa. Don haka idan ka yadda ka bauta wani wanda ba Allah ba, ka zama kafiri, ka zama kafiri. In ka mutu baka tuba ba, za ka dawwama a cikin wutan jahannama, babu fita, ba kai ba rahamar Allah har sai ka tuba. Amma muddin ka tuba kana shirka ko kana bauta wani, subhanallah. Allah, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu mutu muna mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzanka ne, bawanka ne, ɗan aikenka ne da ka aiko shi, shugaban annabawa, shugaban mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya.
Ya Allah ka samu gama lafiya. Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwana. Ku saurara ku ji, abin yana da girma.